Cikin littafin Malam Buhari, Sahihul Buhari.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Abin an karɓo ga Aba Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya karɓo hadisi ga Annabi alaihi salatu wassalam.
بعثت من خير قرون بني آدم.
Annabi a ce an aiko ni fiyayyen ‘ya'yan Adam.
قرنا فقرنا.
Wannan ƙarnin da wannan ƙarnin.
حتى كنت من قرن الذي كنت منه.
Har na zamo a ƙarnin da na zamo a cikinsa. Wato shi Annabi ce an aiko ni akan ƙarnin da yafi kowane ƙarni daraja, shine ƙarnin al'umma manzo Allah kenan. Yace wannan ƙarnin da wannan ƙarnin da wannan, sai da na zamo ƙarnin da na yafi cancanta, yafi daraja da girma a gun Allah, sai ya ce to fito a wannan ƙarnin. Shine ƙarnin zamanin manzo Allah kenan. To annabin dama da shi ake magana. To kaji ƙarnin da yafi kowane ƙarni, ƙarnin Annabi Muhammad. Ko na taɓa gaya muku a baya, annabawa Allah baya neman shawararsu, sai dai a ba su shekaru a bai al'ummarsu. Amma shi annabi turo ma aka yi. Nawa kake ganin karnin zamanin al'ummarka? Na gaya mu jiya ma na faɗa. Ya ce 60 au 70, haka ƙur'ani ma ya ce 60 au 70. Nabi ya ƙarasa kuma 100 a tsofe. To kaji shi 100 ya mana geji, annabi shi ya sai aka ce ƙarnin shekara 100 ne. In ma ka hau wancan ƙarnin za dai ka mutu, wallahi sai ka mutu. To haka dai ai shekara 100 ce kana haura ta ka shiga ƙarnin jikokinka da 'ya'yanka da jikokin jikokinka. To kaga ya za ka yi? Dole dai za ka bata. Allah ya sa mu dace. To ka ji dalili. Yawwa.
وفي صحيح المسلم.
A cikin kuma Sahih Muslim.
عن واثلة بن الأسقع.
An karɓo ga Wasila ɗan Asƙa'i.
رضي الله عنه.
Amin.
قال.
Ya ce.
قال صلى الله عليه وسلم.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce.
إن الله اصطفى كنانة.
Allah ya zaɓo Banu Kinanata.
من ولد إسماعيل.
Daga 'ya'yan Annabi Ismail.
واصطفى قريشا.
Sai ya zaɓo Ƙuraishawa.
من كنانة.
Daga cikin Banu Kinanata.
واصطفى من قريش.
Sai ya zaɓo daga cikin Ƙurayshawan.
بني هاشم.
Sai ya zaɓo Bani Hashim.
واصطفاني من بني
Sai ya zaɓo ni kuma a cikin Bani Hashim. To ka gani, to kaga shi annabi shine ai kiyarin min kiyarin ɗin. Wancan kakanninsa ne duk ba a ba su ba, sai aka zaɓo wani daga ciki sai aka ce kai ne. Shi Ƙuraishu ai sunansa Mujamma'u. Ana ce ma Ƙuraishu ne saboda shi ne ya fara haifar Ƙuraishawa. Sai ake ce sunansa, amma da gaskiya Mujamma'u. Tun dama kamata mun yi wannan littafin sai mu sa Muhammadu Rasulullah. Ka ji tun Maka tana daji har kowa da kowa ya zo har ma zuwa kansu manzo Allah. Ka ga yadda su manzon Allah su ne asalin Maka. Duk Maka ba mai asalin gidansu. Kuma duk wani gida akwai nasaban manzon Allah a gidan. Sai in ka shiga sai ka zaga ina da nasaba a gida. Shi za ka ce duk duniya ba mai nasabarsa. Kuma wallahi ran alkiyama duk wata nasaba datsewa take. Nasabar annabi ita kadai ce take tsira. Kaji. Allah samu dace. Na'am.
وعن العباس رضي الله
An karɓo ga Abbas, Allah ya ƙare da a gare shi.
قال.
Ya ce.
قال رسول الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
إن الله خلق الخلق.
Allah ya halicci halitta.
وجعلني من خير فرقتهم.
Sai ya sanya ni mafi darajarsu ko mafi girmansu, wato mafi yankin darajarsu. Allah da ya ƙirƙiro halitta sai ware ni. Sai ce halitta ta kai ne mafi girmansu, mafi tsarkinsu, mafi darajarsu. Kaga an gama. Yawwa.
وخير الفريقين.
Kuma ni ne fiyayyen mararraban nan guda biyu. An gane mararraba guda biyu. Wato su ne kamar al'ajami da al'arabiyu. Larabawa da ajami. Duk wanda ba balarabe ba ne shi a duniya sunansa ajami. Ba wai kai ba washe kai ne ajami ba, a'a, Yahudawa ajami, ba nasare ajami, kowa ajami. Amma su larabawa daban suke. Shi yasa ya ce to sai aka fidda ni a cikin mararraban nan guda biyu, ajami da arabiyu, sai na fito a arabiyu. Tunda ai Allah balarabe ne.
To ai tambaya ne. Eh, ai Allah ba balarabe ba ne, amma dan ya nuna girman yaren Annabi Muhammad sai ce Qur'anin ma da larabci za mu magana sa. Amma Allah ba magana yake irin wannan ba. Shi annabin shi Jibril yake zuwa da kalmomi ya saukar wa annabi. In bai zo gun annabi ba, ba sa yake cewa kaza ba a karatun, sai dai a ji hu hu hu. Shi kuma annabi ya translation ɗinsa, an gane, ya zuwa yaren larabci. Sai Allah ya ce Allah arabiyun, Qur'anun arabiyun, annabin arabiyun. Amma mun san shi Allah ai ba balarabi ba ne. Amma ya kara wannan ne dai nuna ma girman annabi a gunsa alayhi salatu wassalam. To kaji dalili. Na'am.
ثم تخير القبائل.
Sannan na'am.
نعم. ثم تخير القبائل.
Sannan Allah sai ya zaɓi ƙabilu daban-daban.
فجعلني في خير بيوتهم.
To kaji, sai ya sanya na ƙabilun ma mafi girman gidaduwansa ina ne Makka. Yawwa.
فأنا خيرهم نفسا.
Ni ne mafi alkhairin su gun nafsu. Nafsun annabi ta fita kowa. Jibrilu ya ce ya Rasulullahi, wallahi da ya tattara ilimin mutanen duniya kaf har mala'ikun sama sauko a ɗora a mizani, idan aka ɗora naka wallahi sai ya rinjaye su. Ba Allah bai kirkiri mutum mai ilimin ka ba. Ka ji ilimin annabi yadda yake ba. Shi yasa duk abin da zaka ji an faɗa na ilimi, yanda ake cewa kitabu suna ba ka ake cewa ba, to Qur'anin ma na waye? Ba na a bakin sa aka ji annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma duk wani abu da za a ce ai sunna, to shine fa sunnar. Ka ji wayan da abiki akwai. Shi yasa duk wanda zai gaya ma sai ka ce wai waye sunnan ne? Ba annabi ba ne, kitabun waye? Annabin ne dai. A bakin sa ka ji, ko ba za ka ce ka ji a bakin wani ba.
Ina.
Jibril ya ce in an tattara hankalin mutanen duniya aka ɗora su a mizani, wallahi naka kai kadai su yarin jaye su, ba mai hankalin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji ba. In aka kuma na taɓa faɗa, Jibrilu ya ce Allah ya ce a hadisul qudsi, ya ce wallahi idan annabi shi kaɗai wa Allah sujada, ya fi jin daɗin sujada annabi fiye da sujadar mutanen duniya gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Duk mutane mai sujada a ɗayan annabi wa ya tasa, to Allah ya ce ya fi jin daɗin waccan akan tamu, saboda fifikon da annabi ya mana a wajen Allah mu halittu gaba ɗaya.
La ilaha.
Kaga gaba ta malam, wannan matsayi mai girma, ai kaga dole dole a riƙe shi. Allah ba mu albarkar su.
Amin.
Na'am.
Amin.
وخيرهم بيتا.
Ni ne mafi alhairun gidansu shine Maka. Shi sa Allah ya kiranta Ummul Qura. Uwa duk wata alƙarya ta duniya ina ce? Sai aka ce Maka. Yawwa.
أي خيرهم روحا وذاتا.
To Annabi Muhammad ice shi ne mafi tsarkin zatan jikinsu. Shi jikin annabi kaga na farko baya dauɗa.
No. Sallallahu alaihi.
Baya dauɗa, in ya ajiye riga ba ta dauɗa, bare kuma tana jikinsa.
Mm.
An gane ai.
Manzon Allah.
Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya bacci farka yana da alwala tana nan. Alwalarsa ba ta karcewa dan bacci.
Mm.
An gane ai, annabi alaihi salatu wassalam. To kaga me wannan matsayin yaya?
Mm. Ya girmama.
Ai kaga girman ba ƙarami ba ne.
Mm.
Kuma sannan shi annabi alaihi salatu wassalam shine wanda yanzu a zo za a ɗaura aure. Idan ya ce ina angon, a ce ga yi can, ina amarya ga, to shikenan ku je mun baku. Wallahi shikenan, ya fi sadaki, ya fi wali, ya fi shaidu.
Sallallahu
Shi kaɗai Allah iya wannan halitta.
Mm.
Shi sa aka ce zatinsa shi kansa annabi a ce gashi. Allah da ya rinka tsatsara jikin annabi sai da ya gama, sai ya ɗau hannunsa na kudura na kumfai kun sai ɗora ka faɗa annabi.
Mm.
Sai ce na rantse da zatina da wannan jikin naka da na maka, ban ƙirƙiri wani abu kamar ka ba ko ba zan yi irin ka ba.
La ilaha.
To wannan kawai bai ishe ka tunani ba kwakwalwarka. Eh, Allah gafarta mala, ai shi kansa ya ishe ka tunani. Allah ce ga wani abu da ya ƙirƙiro ya miƙa, kuma Allah da ya tashi kowace gaba ta manzo Allah sai da ya seta ta. Ba a taɓa ganin abin da yake miƙaƙƙe kamar jikin annabi ba.
Sallallahu
Kuma na gaya muku kyau guda 100 Allah ya ƙirƙira, 99 imanna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saura nawa? Ɗaya fa Allah ya raba shi 10, tara ibi annabi Yusufa.
Mm.
Saura nawa? Ɗaya aka raba duniya, Indiya, Larabawa, Yahudawa, Nasara. To abin da ya sa ban ce mu ba, ai mu din ne. To kaji ba, wallahi a guda ɗin nan duk duniya aka ba su. Yusufa tara aka ba shi, amma manzan Allah 99 ya za a kamo shi? Shi sa komai sai Allah ya man nasa daban.
Na.
Da annabi ya kalli mir'a, mudubi kenan, sai sun kui da kansa ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa ya san Allah ya yi shi kamar inda ya ce a yi shi. Haka ba aka yi annabi, kamar sa ya ce Allah haka za ka yi ne, haka yi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka yi. Na.
To me wannan malam, ai kaga an gama. Kuma ya kamata
Na.
ko sati mai zuwa mu ɗauki gaɓoɓin nan mu jiya su.
Na.
La ilaha illallah.
Allah, to ai rashin faɗar su ba daɗi. Mu ɗauko tun daga gashinsa, mu sauko mu dawwarar wajahi, mu ɗauki fuskarsa, fuskar mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya a jikinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Saje. La ilaha illallah.
Kuma ka ji baiwar da Allah yi mata in ta abu an gama.
La ilaha illallah.
Sannan mu dawo gaɓoɓin jikinsa da kafaɗinsa, komai nasa har izuwa tafin ƙafarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mala ya ce sara na alihi kalmiski bal huwa fawqahu. Ƙasan nan ɗin annabi sara na alihi ice kalmiski, wallahi da za ka san sana ya fi almiski.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Ice bal huwa fawqahu. Ice kai wane almiski ya saman sai.
Ya wuce wane.
To ka ji ba.
Annabi Muhammad.
Sa Abaja da suka tashi wai za su yi annabi mugunta, suka aka ce ai ya ce jini najasa ne. To abin da za mu yi, a je a ɗebo jinin da aka yanka dabbobi, aka yanka, aka zo ƙofar gina aka wawwatsar da jinin saboda in ya fito da asuba za a yi sallah. Ya leƙo shi annabi bai san ma sun sa jinin ba. Yana sa ƙafarsa sai ga wata irin doguwa abu haka. To baya yin haka shi annabi. Baya waiwaye, yana gani ta baya kamar ta gabansa.
Ta gaba.
In yi haka idansa ya yi nan ko sai ya gano ma mil 100 a baya.
La ilaha illallah.
Shine ganin manzo Allah. Shi zaka ta yana gani ta gaba kamar ta bayansa.
Sallallahu alaihi.
An gane ina ganin ta baya kai kamar ta gabansa. Da ya haka da idansa sai ga wata doguwa aba. Da ya gaba can ƙarshe ga Jibrilu. Sai ce wasu ne suka zubar da jini. Dan kataka Allah ya ban shimfiɗa, ce a shimfiɗa ma kataka.
Sallallahu.
Jibril ne ka shimfiɗas.
La ilaha illallah.
Ka taka ka shige izo ita ka shi a kan da ya dama sai bi ta kai sai suka ga ko alamar sawunsa babu a kai.
La ilaha illallah.
To kaga dole sun rasa yadda za su yi da shi. Shi ya riga ne ya yi gaba. To shi yasa
Sallallahu alaihi.
Son gaba.
insha Allah ku tuna mun.
Na'am shi.
Eh, mu karanta siffarsa, mu ji yadda siffarsa take. Faɗarta ake a jumla, to a yi ta kuma mu fassala daki-daki daban-daban.
Sallallahu alaihi.
Kuma a ji aikinta ba irin aikin jikin kowa ba ne.
Gaske.
Komai na jikin annabi akwai aikinsa daban. To ka ji ya tsarin jikin aikin manzo Allah yake.
Sallallahu
Allah ya samu dace.
alaihi.
Na'am.
Wa khairuhum asala.
Shi ne mafi alkhairin asalin kowa a duniya. Ba wani mai asali irin na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu
An karɓo ga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙare da a gare su,
Amin.
qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha tara khalqahu
ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya zaɓi halittarsa.
faktara minhum bani adama.
A cikinsu a halittarsa kaf, kamar a ce da mala'iku, da dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, mutane, aljanu, annaba, manzanni, da ya tashi sai halitta, to a ciki sai ya zaɓo halitta, sai ya zaɓo ‘ya'yan Adam, wato mutane kenan. Kaga bai zaɓi mala'iku ya ce ku za ku rinƙa sauka kuna kaiwa bayina wahayi ba. Sai ce a'a, ku ‘yan aike ne, kuma a ƙarshen mu'amala ma ku yaran su wa'yancan ɗin ne. Tunda kaga duk wanda ya shiga aljanna a nan sabis ɗinka mala'ika ne.
Na'am.
Shi zai nuna ma inda zaka zauna aljanna. Shi ne ɗan aikenka, je nan ije nan. Ko ba ɓacin rai dan bayi da zuciya. Shi sa Allah ya sa su yan Allah ya sa su yan aiki. Allah to aka sai mu gode wa Allah. To ka ji dalili. Sai ya zaɓo bani Adam, ‘ya'yan Adam.
Sun maktara bani adama.
A cikin bani Adam ɗin sai ya zaɓo
Faktara minhum al-arab.
sai ya zaɓo Larabawa a cikinsu. Ai kaga akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Hindu, akwai kala-kala yare. To Allah da ya tashi a ‘ya'yan Adam sai ya zaɓo Larabawa.
Sun maktara ni min al-arab.
To kaji, ni kuma sai ya zaɓe ni a cikin Larabawa in ce to kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shikenan. Tunda ai kaga duk annabawan baya da Allah ya tashi dan ya bambanta su da annabi sai ya bar su duk Yahudawa ne. Isa su duk Nasara ne. Kaji fa inda Allah ya musu. Ka duba annabawan nan fa na taɓa faɗa na Qur'ani 313 duk Yahudawa ne da Nasara ba Balarabe. Dan a bambanta su da manzan Allah.
Sallallahu
Annaba 25 a Qur'ani duk Yahudawa ne da Nasara. An tambaye manzan Allah Abdullahi dan Salami, na sha faɗarsa. Ya ce ya Nabi Allah, annaba nawa ne? Ya ce 100,000 da 20,000 da 4,000. Ce duk waɗannan Yahudu ne ko Nasara ne ko Laraba? Ya ce ba Balarabe a cikin, Yahuda ne da Nasara. 100,000 da 20,000 da kalli su don a bambanta yarensu da na manzo Allah. Tunda su ma ai kabila ne, yare ne ai. Ice manzanni nawa ne? Ce 313 wanda za a aiko su a ce je ka ka isar da ake ga mutanenka. Laraba ne ko Yahuda ko annabi ce ai dai Yahuda ne da Nasara, babu Larabe a cikin su.
Na'am.
Aka ce a Qur'aninka akwai annaba? Ya ce nawa ne? Ya ce 25 ne. Akwai Laraba? Ya ce akwai.
Na'am.
Za ku yi nawa? Ya ce mu bakwai ne. Kuma a bakwan ba dan Maka, ba a taɓa haihuwar annabi a Maka ba a duniya sai annabi Muhammad shi kaɗai. Wai dan Allah yana yin wannan ne dan ya kora komai ibar annabin nasan da iza ba shi ne. Ya nabi Allah, za a gaya min annabawan guda bakwai? Ice ya dan salam ba ni kunnan ka. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Su kenan su bakwai. Yace duk a wa'annan ba dan Maka sai shi. Shi Allah ya zaba ya ce makan taka ci. Kai kaɗai za mu bari a Maka. To ka ji dalili. Ko aike a aiko ma ba ma a yafi annabi a Maka ba, a ce je kai mutanen Makka wa'azi ba ya ba. Mun gani Annabi Ibrahim, annabi Isma'il ba 'yan Maka ba ne. Shi Annabi Ibrahim ɗan Damashka ne. Annabi Ismail ɗan Wadu Saba'u ne, gangaren bayan gidan Bilkisu mai gadon dinari, Wadu Saba'u na kafe shi. Tunda duk wa'annan mun karanta tarihinsu, mun ga garinsu da gidansu. Ko ba haka ba? Mun ga na manzo Allah garinsu da gidansu, ko ba haka ba? To shi kadai ne tilo, shi kadai ne dan Maka. Yawwa.
Walam azal kiyarin min kiyarin.
Ice ni ban gushe ba, ni fa zaɓaɓɓe ne ɗan zaɓaɓɓu. Alayhi salatu wassalam.
Alaman ahabbal araba.
Na'am.
Alaman ahabbal araba.
To ice eh Ice to ku gane ana son Larabawa ne
Alaman ahabbal araba. Wanda hubbi uhibbu.
saboda so na za ku so su. Kaga Balarabe ko wani abu ma in dai ba ya bar annabi ba, yanzu Abajal ai Balarabe ne, amma tsine masa ake, ko ba haka ba? Utubatu dan Rabi'a Balarabe ne, tsine masa ake. Umayyatu dan Halfin Balarabe ne, tsine masa ake. Walid Ibn Mughira Balarabe ne, tsine ma ake. Abu Lahabin a gidansa annabi yake, Balarabe ne, danginsa ne ma, amma tsine masa albarka ake. An gane ai. Su uku ba duk gasu nan da yawa Larabawa ne, amma saboda sun saki annabi da ake tsine musu albarka. Sai ce to Larabawa saboda so na za ku so su. Kaga magana ta kare. Balabanan da yake son Allah yake son manzo Allah sai ka so shi. To saboda me kuma?
Wa man abghada al-araba.
Wanne ya ƙi Larabawa to saboda yana ƙi na ne ya ƙi yaran su kawai.
Fa
Kaji da annabi faɗa. Kaga ba za ka ƙi su ba, sai kallaci annabin sai ka so su, ko ba haka ba? Eh na'am.
Alhamdulillah.
Ya isa?
Allah ya ƙara
Wato masha Allah, Allah ya sa a dace. Allah saka muku da na'am.
Akwai sanarwa.
Na'am.
A ‘yan uwa da Allah, kamar yadda dai ake ci gaba da zuwa karatu, ya kamata a ce kowa ya ɗan mallaki wannan littafi na Anwar Muhammadiyya da ake yi da kuma sauran Hayatul Islam da Akhdari da ake yi.
Gaskiya ne.
Kaga in ana yi ana ɗan duddubawa yana da kyau.
Eh yana da kyau ba.
Insha Allah za a shi.
Gaskiya ne. Masha Allah. Allah ya saka muku da alheri. Allah biya bukatunku.
Amin.
Allah ya faranta muku. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar ahal baitin annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar iyayen annabi Muhammad. Allah ya ban mu da su.
Allah ya ba mu albarkarsu, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa mun dace. Allah iyayenmu gaba ɗaya Allah ka yi musu rahama, wanda ake tare da su Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ka sa a cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshe. Masu sana'a cikin ku Allah ya mata albarka, wanda bai da sana'a kuma Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai jari Allah ka sa albarka, mara jari Allah ka bashi, Allah ka sa an dace, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya kaddara muku ganin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Insha
Allah.